Assalamu alaikum, barka da zuwa ga tashar mu 'Yan Sama TV. A yau za mu tattauna akan hanyar da za ku iya samun kuɗi a intanet a shekara ta 2025. Don kuna sha'awar sanin yadda za ku inganta kuɗin ku a wannan zamani na digital era, ku ci gaba da kallon wannan bidiyon. To, na farko shine kasuwancin freelancing da ci gaban fasaha. Kasuwancin ƙwarewa yana ƙara samun karɓuwa a shekara 2025. Za ku iya samun kuɗi ta hanyar bayar da ƙwarewar ku a fanni da kuka ƙware. Kuna iya yin aiki a matsayin marubuci, mai tsara yanar gizo kuma mai zane-zane. Shafukan yanar gizo kamar su Upwork, Freelancer da kuma Fiverr suna ba da gudumawar samun sabon ciniki daga sassa daban-daban na duniya. Za ku yi amfani da wannan domin cika burinka na zama miloniya. Sai kuma na biyu, kasuwancin kayayyakin digital products. Kasuwancin kayayyakin digital kamar ebook, kwasa-kwasan kan layi da kuma shafukan yanar gizo na musamman suna samun karɓuwa. Idan kuna da ilimi a wani fanni, za ku iya ƙirƙiro da saya da sayarwar kayayyakin digital ta hanyar dandalin sayarwa kamar su Amazon Kindle Direct Publishing, Amazon KDP kenan, ko kuma Teachable da dai sauransu. Kasuwancin talla shine affiliate marketing. Kasuwancin talla na iya zama hanyar samun kuɗi mai yawa idan kun san yadda ake yin shi yadda ya kamata. Kuna iya samun kuɗi ta hanyar tallata kayayyaki ko kuma ayyuka daga kamfanoni daban-daban, sannan ku sami kashi daga cikin kuɗin da aka samu daga talla da kuka yi. Shafukan yanar gizo kamar su Amazon Associates, Share a Sale, Jumia, abin Partner Program da dai sauransu suna ba da dama mai yawa wajen fara wannan kasuwancin. Kar ku manta, idan har kuna da buƙatar fara irin waɗannan kwasa-kwasai, zan aje link ɗin a ƙasa yadda za ku koye shi dalla-dalla. In ku da zaran kun shiga kun karanta, ko kuma kuna da tambayoyi, ku aje mana a comment section, za mu shiga mu duba ɗaya bayan ɗaya. Hey, wannan ita ce babbar su ko ƙaramar su kuma babbar su jagaban a cikin hanyoyin samun kuɗi ta yanar gizo. Yin kuɗi ta hanyar bidiyo, wato content creation. Bari mu baka misali: yin bidiyo da gina tashar YouTube ko kuma TikTok na iya zama hanyar samun kuɗi. Ku ƙirƙiri abin ciki da ya dace da masu kallo, ku yi amfani da tallace-tallace ko kuma haɗin gwiwa da kamfanoni a shekarar 2024-25. Wannan hanya ta ƙara samun karɓuwa sosai. A yanzu misali, in mun ɗauko kamar a ce su Murja Ibrahim Kunya, Bado, Abu MD, The Director da su Wai, kun ga yadda suke samun ci gaba a masu tallan a TikTok kenan. In aka zo sashin abin nan, akwai su Mubaraki a arewa kenan nake bada misali. Su Mubaraki TV, Ahmad Tech, Mahadi Tech da dai sauransu suna wayar da mutane kuma suna samun karɓuwa da kuma alfanu dukiya da masu yawa. Kasuwancin tattalin arziki, wato online investment. Zuba jari a kasuwancin hannun jari na digital ko kuma cryptocurrency na iya zama hanya mai kyau don samun kuɗi. Ko yaya, yana da muhimmanci ku yi nazari da kyau kafin ku zuba jari. Yin amfani da dandali kamar Robinhood ko Binance da dai sauransu zai taimaka wajen samun kuɗi, amma in quote, idan kai ka san kafin ka fara investment akwai mataki da sai ka kai kafin za ka fara. Cryptocurrency high risk investment ne, bai kamata a ce kai a wanda za ka fara zuba jari kai tsaye ka je ka fara amfani da wannan ba. Idan kuna so in yi video akan wanda za ku iya farawa kuɗin ku yana nan kuma ko abin nan irin da low risk a investment platform, zan ajiye link a description box ko kuma zan yi video akan insha Allahu. Amma cryptocurrencies na masu kuɗi ne waɗanda irin suna da investment account nasu separate. Wannan shi ne wasu daga cikin manyan hanyoyi da za ku iya samun kuɗi a intanet a shekara ta 2025. Idan kuna da wasu tambayoyi ko kuna son karin bayani, ku yi amfani da comments din, ku yi comment a sashin sharhi. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirinmu. Dan Allah, gudunmawar da za ku ba mu shine by liking na video in kuma ku tabbatar kun sa comment. Yanzu idan kana so ka fara sana'a, abin nan, sana'a daga ɗaya daga cikin wannan da na faɗa, ku yi commenting da abin da kuke so. In affiliate marketing ne, kusa affiliate marketing. In YouTube ne, kusa YouTube. Za mu ba ku free gifts, free gifts ga duk wanda ya comment da abin. Ebook ne za mu ba da insha Allah kyauta.